Mu faɗa wa ko. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ke yada shirye-shiryenta a kan wato decoder Star Times a kan lambobi 142 ko kuma 414. Wannan shiri na tattaunawa yakan zo muku ne wato tare da karɓan bakuncin wato baki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, shugabannin al'umma, har ma da sarakuna da matasa a cikin kuma bangarori da dama, domin tattaunawa kuma akan batutuwa daban-daban na ci gabar ƙasanmu Najeriya, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar kullum, a yau ma mun fito kuma a cikin wannan shiri muna tare da bako na musamman, kuma a bisa wato maudu'i na musamman da za mu yi magana a kai. Amma kafin in gabatar muku da bakon kuma wato ku ji irin wato maudu'in da za mu tattauna, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai ku ji wane ne bakon, daga nan kuma sai mu tsunduma wato tsundum a cikin shirin baki ɗaya. Ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi, ina dai ƙara muku albishi da cewa a yau mun yi wato babban kamu inda muka wato samu bakuncin, ko in ce muka karɓi bakuncin matashi kuma wanda yake jarumi ne ta fuskar fina-finai, sa'annan mawaki, sa'annan kuma marubucin waƙa ɗin kuma a lokaci guda, wanda yake ƙwararre akan abin da ya shafi harkokin wato sadarwa na zamani a Najeriya, wato a Hussein Zaguru, wanda a yau shine bakon namu, wanda kuma za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato a aikace-aikacen waƙa, fim da kuma wato sauran batutuwa na sadarwar zamani. Alhaji Hussein Zaguru, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. Akwai watakila na san mutane da yawa suna jin sunanka, wasu ba su taɓa ganin ka ba, waɗansu kuma sun ma san ka a cikin musamman a kafafen yada labarai, a kafafen sadarwa na Facebook da Twitter da Instagram da sauransu. Sannan wasu kuma ma a zahiri sun san ka a lokacin da kake gabatar da performing a kan stage na waƙoƙi da sauransu. To amma kafin mu tsunduma a cikin waɗancan wato ɓangarori, har ma kana director na shirya Yawa.
fina-finai.
To mu fara tukun da tarihin farko, wane ne Hussaini Zagur a taƙaice?
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Husaini Zaguru Abdulkadir ne. Na taso ni dan Kaduna ne. To babana ya irin shi ya taso daga Niger State, mamana kuma Kogi. Amma duk rayuwar da na yi duk a Kaduna ce. Saboda muka gama har mun ya can ABU, na yi jami'a na gama. A hakan ma geology na karanta. To ha, so da geology na gama, amma yanzu haka rayuwa na duk gaba ɗaya ya kasance cewa abin da ya kasance na su fina-finai da su na entertainment shine nake yi. To abin da yake faruwa da ni shine ni ina da abubuwan da nake so a rayuwa in zama. To shi yasa duk abin da na karanta ba ma da shi nake amfani yanzu ba, saboda ko geology din ma yanzu I'm not practicing ba, cewa wai ina da certificate din, na da experience din, amma yanzu in dai a cikin irin entertainment ne na irin wanda ake samu na zamani yanzu, wallahi na riga na yi nisa a cikin harkokin, kuma na riga na irin gina abubuwa a kaina. Kuma ni mutum ne da na so, ina so kullum in tsince kaina ina taimaka ma mutane akan irin wannan abun. No, irin ka sa akwai mutane da yawa suna da irin talents nan, amma ba su san ta ina za su fara ba. So dole ne a samu kamar irin mu da mun riga mun nisa a cikin harkokin, mu dinga nuna musu hanyoyi inda za su iya taso da duk irin abubuwan da za su iya yi, su ma su zama mutane da za a iya ana cewa okay, za a ta kiran su a cikin harkokin da muke.
To yaushe ka fara sha'awar waɗannan kamar waƙe-waƙe ko da magana harkan fim ɗin, tun kana makaranta ko bayan ka
Kai, gaskiya ina gan wannan, ina gan tun da nike ma gida, tun da nike yaro.
To, kake da wannan
Zan iya tuna ma lokacin da muke can secondary school. Ka san inda ake da za a ce akwai science, art da wani, mu a science muke. To science ma muka fara. To a lokacin ma zan tuna ma principal namu zai nika cewa mu kullum muna gan kamar mu bakwai ne ko biyar, kullum mu ne yan science ba, amma mu ne kullum muke drama, mu ne muke literary club, mu ne. Sai da ke cewa mu me ke damu mu, wai mu ba art muke ba, mu ne science da ya kamata za mu je medicine da engineering, wai amma mu ne kuma mun zo muna mu hada duk wannan abubuwan.
Kuna harkokin
Wallahi muna yi. To tun a lokacin ni abin ya riga ya shiga min zuciya. Shi yasa ma tun da na shigo jami'a ma ni na riga na sa a rai na ce ko me ma zan yi, ni dai na riga na san cewa hanyar wannan shi ne zan shiga gaskiya, kuma zan tallafa in san da zan sanar da kaina a cikin wannan abin sosai, in zama cewa mutum ne da na san abin da nake yi, kuma in dinga koya ma mutane su ma su dinga san inda za su dinga yi
To wani shekara ka gama secondary school din?
Kai, da 1998 kenan. Kuma ka sa abu iko Allah shine wancan shekaran da na gama, shekaran kuma da na shigo university kenan, saboda na rubuta JAMB kafin SSC. Ka sa a lokacin ana amfani da waiting results. To na rubuta JAMB a March 2008, sai na rubuta SSC a June 1998, sai na samu admission December 1998.
To lalle a wannan shi ne ka zama wato wanda za a ce ko sa'a ta fi
Wallahi a lokaci ba yanzu ba ne, lokaci kana rubuta JAMB ba batun amfani da calculator ko abu, da kanka ne za ka yi ko Haka ne.
ake yi. Kwarai kuwa.
Wallahi.
To da ka shiga wannan harka, farko dai mu ɗauki wani ɓangare ka fi kwarewa yanzu da za a iya cewa a ɓangaren waƙa ko a ɓangaren Duka biyu.
Gaskiya guda biyu din ne. Fina-finai da waƙa. Saboda yanzu ma hakan ma da nike magana, jiya ma mun fara wani recording a studio, akwai ni waƙa na da nake recording, kuma insha Allah ina ganin da sati ɗaya ko biyu Za a fito da su.
zai fito.
Kuma gaskiya wakokin, I mean wakan wannan, musamman wannan da nike recording yanzu, gaskiya na ga ban taɓa yin wani aiki kamar irinsa ba, saboda gaskiya wakan ne da zai shafi abin na al'umma Nigeria, yanayin da muke, abin da zai haɗin kan mutane a gane cewa ka san irin yanzu Abin da zai kawo mu tare ne ya haɗa mu kai shine muke nema yanzu. To shi wakan
Na'am, ƙwarai kuwa. Abin da zai haɗa kan kudancin Najeriya da arewaci ko da kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba.
Kowa ne, inda kai ka ce kai dan Najeriya ne. Ko inda ba dai ka ce kai Najeriya ba ne, inda kai dan Najeriya, ko kai Christian ne, ko kai Muslim ne, ko Yoruba ne, ko Hausa, ko Bahaushe, ko Igala, ko Nufe, inda kai dan Najeriya ne, to ya zama tilas cewa mu saya dukkan mu mu zo tare mu ga inda za mu tallafa ma kanmu.
Eh, kai ɗan Najeriya, eh.
Gashi nan kowa yana duniya yanzu ba akwai wata ga wannan Amazon nan ta ci world record na run. Kowa yana ta kaji wani ya zai tambaya wai yana so ya san wani addini ne, ko wani yare ne, ko Najeriya kai aka ce kuma ga ta nan.
Wani addinin ta ko babu, 'yan Najeriya ce kawai,
So abin da muke so mutane su gane kenan.
To amma kafin mu je can, wannan waƙar da Hausa kai ta ko da Ko da Turanci ne.
A da Turanci ne gaskiya kam. A da Turanci ne gaskiya.
To A cikin waƙoƙinka wanne harshe ka fi amfani da shi? Kamar Hausa ko Turanci ya fi yawa?
A gaskiya na Turanci ya fi
Na Turanci ya fi yawa. To me yasa ka fi zaɓen isar da saƙo?
Eh, to ai ka san kuma yawanci lokacin yaren da ka riga ka saba da shi, kama a gidanmu da muka taso, to gaskiya Turanci muke, kuma yawanci mutanen da muke harkoki da su kuma su ma.
da su,
Amma a hakan ina dan ƙoƙari ni ma gan cewa kwanan nan insha Allah nan gaba ya kamata ya da wani waƙoƙi gaskiya Gaskiya ya kamata in yi shi kwanan nan gaskiya, kuma zan yi aiki akan
Ka fara waƙoƙin na Hausa. To akwai wani salo da ka fito da shi na waƙe-waƙe kamar na salon addini wanda wasu suna naga ana ta comment cewa ya ka sauya daga ɓangaren rayuwa ka dawo kuma faɗakarwa ta cikin addini, shi kuma ba irin waƙoƙin yabo na manzan Allah da ake yi ɗin nan.
Gaskiya kan suna yi. Na addini kuma na zamani ba,
Yaya yanayin waƙa yake?
Eh, gaskiya ka san yanzu a hakan kamar inda muke akwai mutane suna dan sani yanzu cewa akwai nishadin da ake samu. To yawancin musamman kamar mu lokacin kamar lokacin sallah haka, kasa ana celebration, Ana wani su abubuwa.
Ana yi.
To ya kamata cewa mu a matsayin musulmai akwai lokacin da ana dan nishadi, ana samu wani su abubuwa kuma na tunatarwa.
Haka ne,
To dole kuma ka zama cewa in kana yadda wannan wakokin ka dinga tunatar da mutane su san cewa ga abin da ya kamata su dinga yi da zai sa so tsakanin mutane, kuma da tunatarwa da shi ma Allah da Ubangiji a san cewa dama rayuwan fa a hankali da ake tafiya, amma duk abin da ya fi duk a tuna cewa akwai Allah, kuma duk abin da ake yi kuma ciki a dinga hada kai kuma muna zama tare.
Haka ne.
To ai shine gaskiya yawancin waƙoƙi na in ka saurare su ma da dan yabo, amma gaskiya kamar tunatarwa ne yawancin su zaka ji.
A game da Allah, game da
ma yanayin a wannan ya zan sa shi ma yanzu irin kamar za a ce akwai ibada da mu'amalat.
Mu'amalat,
To, yawanci yana kasance da su mu'amalat da muke da irin inda za mu ga harkoki, kana cikin office, kana harkoki da business, kana kasuwa, kana kasuwanci, duk irin abubuwan nan abin da zai kawo yadda tsakanin kai da wani da kuke abu shi kenan.
Ma'ana a kyautata ko gaskiya, yin gaskiya da Amana.
Yawwa, riƙe amana kuma da shi ne.
Na gane. To kamar ban sani ba koya za ka kwatanta mana kamar a sallolin nan biyu da karama da babban sallah da aka yi, a waɗanne garuruwa ka je ka yi?
Wai! Iko Allah, wannan babbar sallah da ta wuce yanzu, wallahi Port Harcourt na sun ce kai
Da ta wuce, A Port Harcourt. To akan gayyata ko ka yi sha'awar?
Wallahi kan gayyata. To ai shi ne ba nake so in magana yanzu da akwai ni aboki na, wani captain ne ana kiran shi Captain Umar Sidi, ya fito da wani littafi na shi. To ya yi launch ne ranan. To shi da ya ce gaskiya duk inda zan yi wai dole sai na zo Port Harcourt ne.
Ka je wannan ƙaddamar da
So shi ma lokacin zai samu shi ma ya yi launch littafin ko. To ranar sallah ne muka sa shi, ranar Saturday ɗin. Wallahi ya ce zo kuma dole sai da na je.
Sai da ka je Port Harcourt ɗin.
Wallahi kuma muka je, abin yayi kyau. Saboda a lokacin ma akwai wani abu da na yi gaskiya ba taɓa yin shi, na ga ba taɓa yin shi ma a Nigeria ba, ko zan ce a Africa. Ina ga kila an jima ba zan ba ku video din ku kalla. Akwai wani irin wani kamar art ne, wani irin tsohon art ne da ake yi in ka san da wajajen kamar su Istanbul, Turkey. Akwai ni rawan da ake kiran shi wai Dervish dance. To Dervish dance ɗin dama yawanci 'yan su Turkey ne ko Eastern, Mid Eastern Arab suke yi. Amma gaskiya ni akwai wani abokina, ina ganin 2012 ne, sai ya koya min, dan Turkey ne. To ya koya min rawan. To a lokacin ma har na manta da shi. To shi kuma wani abokina da ya zai gaice ni zuwa Port Harcourt. To kuma shi abin da ya zai poetry ɗin da nashi da zai release, akwai wani abu da zai shafi irin rawan.
Irin wannan rawan,
Shi ne zai gaya mishi a gaskiya ya kamata yi wani abu. Har na shirya da costume da duk na je.
Wallahi na je na yi, mutane sun firgita, suka ce A zan baku a gaskiya za a sa za a sa.
Za ka ba mu bidiyon? Mu kuma saka Allah ya
Wallahi abun ya zama cewa kamar na yi setting irin record, za a ce this is the first time aka yi irin wannan abun, a because gaskiya a ƙasashe Afirka ba ma taɓa irin wannan abun ba. To a nan ne kuma mutane abun ya dan ba su sha'awa, sun fara cewa kai, gaskiya abun ya yi kyau.
To da kai wannan maganar wani dan tokiya koya ma, akwai kamar a waƙoƙinka na baya, akwai wani gwani da kake bi kake kwaikwayon abubuwansa
Ah, akwai su da yawa. Ai yanzu ma akwai mutane da suka san, kasan na ɓangaren addini yanzu akwai wanda yawanci sanannen mutum ne, mawaki ne, ana kiran shi Maher Zain. Maher Zain na a shi Ba wancan ba ne, wannan na dan Sweden ne.
Ko shi ne ɗan Afirka ta Kudu ɗin?
Shi dan Sweden ne, yanzu shine ma ake yaye sosai saboda a Facebook kadai yana da over 27 million followers.
Mutum 20 miliyan 20.
Wallahi mutum miliyan 27 suke bin shi. To ka gani, to gaskiya guy ne yana ƙoƙari. Kuma gaskiya shine kamar mentor na, saboda tun da ya fara waƙa tun 2009 da ya fara releasing album na wallahi na ta bin shi, kuma har wakokin nashi guda biyu ma na rera su.
Eh, kake
Kuma su ma, yeah, na rera su, na yi production nasu, ya zai ana kiran shi kamar cover. Wallahi sai da na yi shi, kuma su ma yayi kyau. Amma wancan akwai wanda gaskiya shi wannan tun da nike secondary school tun 1998 shine nike bi, kuma su so mawaki na, ana kiran shi Zambika, shine na South Africa din.
Shine na South Africa.
Shi Zambika ne.
Nakan ga ana
Wani abokina ne sosai, kullum ma muna magana, muna waya da shi ma, har yanzu ma haka muna tunani ma lokacin da za mu samu time mu je mu zo na mu yi recording, mu yi wannan abun gaskiya.
Ku haɗu. Ko kun taɓa haɗuwa da shi?
A gaskiya ba mu taba ba, sai da waya da wannan yanayin gizo da wanda sabon shi ne muke haɗuwa.
Ba ku taɓa haɗuwa ba, To amma shi wannan na baya bayan da kake magana, kun taɓa haɗuwa da shi?
A'a, dukkan su ba wanda muka taba haɗuwa da su.
Ok, ba wanda, amma shi ya san cewa kayi waƙoƙinsa?
Wallahi. A sosai ba.
Shi ma yana sane?
A sane ba, saboda a yanzu ba an kai shiga YouTube za ka ga wancan nashi da na yi shi ne yake bin original nashi. So da yanzu ma na da kusan 70,000 views a kan video ɗin nan. So sun san da shi, kuma gaskiya abin ya yi kyau sosai.
To na gane, na gane.
Na'am.
To Yanzu kamar misali idan za a gayyace ka zuwa irin waƙoƙi da kake zuwa a stage ne kuke magana, performance na stage.
Wallahi. Na stage performance,
Kamar nawa misali yanzu mutum ya bari mu yi wannan magana saboda mutum zai gayyace ka kamar yawa ko biki misali.
To, ka san ni ba cewa ina Ni ban da tsada haka ba, ni kawai abun da na fi so shine buƙatar Kasan mutane yawa.
Ta biya.
Ni yawanci ba na sa rai a cewa wai ga kuɗin da zan zance dole dole ga abin da zan biya, za a biya ni. Amma ni na fi so in magana da mutum ce, okay, mai kake so a yi ma da ba za ka taɓa tunani irin ba za ka iya manta da shi ba?
Haka ne.
Ya kike so yanayin wannan event naka ya zama, ko wani abu, ko kana so a kinkiro maka wani wata waƙar ko wani abu ko wani shiri da zai zama cewa zai kasance kamar naka na ma kamar customizing ne. To na mai wannan ni in ba ta kuɗi ne ko na san dole za mu shirya. A ko wajen shiryawa ko ya ne aka yi shine, amma ba cewa wai akwai wani irin fixed ko za a ce dole da inda akwai wani understanding an samu wani abu, to wallahi we are good to go.
wani kuɗi da aka ajiye ba.
Ana muna aiki wani so na ma muna yin wannan ayyukan da yawa ma a muna yin shi, wannan ba matsala bane.
To akwai wani performance da kuka taɓa yi a Kaduna wanda an gayyace ni har na halarta, wanda Hajiya Halima Idris ta shirya tun kafin ma gwamnan Kaduna ya naɗa ta ita wannan mai bada shawara akan wannan.
Eh, ah, lallai kam, gaskiya kam. Haka ne.
Yanzu shirin da ake yi duk shekara-shekara kamar ba a yin sa a Kaduna. Me yasa kake ganin ka?
Ka san gaskiya kam tun da na bar Kaduna 2016, lokacin da na bar Kaduna kenan sai na shigo Abuja. To dama lokacin da nake Kaduna, gaskiya kowane shekara da ta zo ta wuce, gaskiya ina program nan.
sai kun yi,
Kuma me yasa nake program ɗin nan? Kamar irin charity program ne. Ni na ɗauki cewa to mu mawakin mu 'yan artist da muke zuwa muke yayin irin wannan saƙon na zamani da wanda su abubuwa, ya kamata cewa muna tunatarwa da wanda su irin su internally displaced persons ɗin nan. To ana kawo su a nan su ma su dan jinin nishadi ɗin nan, saboda abun ka san ma yawanci shi yasa nake targeting lokacin sallah.
wato kamar 'yan gudun hijira kenan.
Shi yasa ne lokacin sallah ne nake yin irin bikin nan. Wancan ma da muka yi ma, ana ga mun sha wani hotel ne kuma na 2000
A Gombe, wanne ne kai a Gombe? Ba da na karaman sallah ba?
A'a.
Ba na karaman sallah ba ne?
A ba shi bane. Wanda muka yi na Kaduna ma, ina ga a can Arewa House ma muka yi shi.
Oh, to.
To ka gani, to shi yasa mutane suna gani cewa tunda bana Kaduna yanzu na dawo Abuja, kuma ina sa rai cewa nan da shekara 2 ma zan zo fara. Ka sa Abuja abun da sai aka ne, to dole zo da amma da ba cewa an riga ya riga mutu bane, yana nan a sane.
Wato ba irin To, na.
Za mu Daga abin kuma za mu ci gaba, kuma za mu dinga samun collaborations da mutane da yawa, sai mu fara events din mutane da yawa.
To amma ya kamar irin challenges, bambancin rayuwa a Kaduna da yanda ayyuka suke zuwa ma a can da yanda suke zuwa a nan, ya zaka kwatanta su?
A gaskiya na Abuja dai kam tafi na Kaduna.
Ya fi na
Ina ga abu ne ya sa ma misali da na bar Kaduna kenan na zo, saboda na lura cewa a nan Abuja, ka san akwai irin, tunda ana cewa federal capital ne, akwai irin dama da yawa za ka iya samu, kuma ka hadu da mutane daban-daban, ma za ku iya hada giwa ku yi aiki, ku yi abubuwa.
Eh, haka ne. Birnin tarayya, Haka,
Amma Kaduna gaskiya ba yawanci haka ba ne. Yawanci Kaduna za ga kowa yana jira ne kai ka zo ka yi abu, shikenan. Amma ko ka fara musu magana ma ka ce a zo a hada kai fa a yi wani abu, ba za su.
Kai ba za a saurare ka
Amma na Abuja mutane ne ma suke neman ka ma su zo su ce ga abu ana so a yi fa, ya kike nan, ya za ka zo ne, ya za a yi. To shi yasa ni na fi son nan Abuja. Kuma gaskiya kam ba laifi dai, muna da hada abubuwa da yawa da dama, kuma muna samun mutane suna ta
Kuma charges din ma ya fi na
Ya dole zai fi kam, saboda to ai nan
Saboda kana biyan haya da tsada.
An ce nan FCT ai dole. To ka san komai kuma sai an biya hankali.
Haka ne. To na san a can ƙarshe zan bar watakila za ka ɗan rera mana waɗansu daga cikin waƙoƙi, amma ba bari mu bari.
Haka za ka sa
Na ga kamar kana mura, na ga kamar kana mura, amma dai kafin wannan za mu ɗan sake dudduba abubuwa.
Gaskiya ba abu,
Sai dai a yanzu kuma kamar lokaci ne da za mu ɗan tafi hutu rabin lokaci.
Hutu rabin.
Idan muka dawo sai mu sake duba wasu ɓangarori na fim da na acting da kuma director din.
Na acting. Director,
Sannan kamar an ce kana MC ma na taro.
Wallahi duk na yi.
To za mu zo mu duba waɗannan ɓangarori, amma a daidai wannan lokaci bari mu tafi mu ɗan numfasa, idan muka dawo.
Ta insha Allah. Ba mishkila.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kayawa tare da matashin mawaƙi, jarumin fina-finai, marubucin waƙa da kuma wato masanin harkokin fasahar zamani, wanda yake wato gudanar da harkokinsa tsawon shekaru dai, wanda a yanzu haka yana babban birnin tarayya Abuja, wato Hussein Zaguru, wanda ya yi fice musamman a wato shafukan sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram, inda yake da wato dubban mabiya da ke biye da shi a koyaushe. To yanzu lokaci ne da za mu tafi wato hutun rabin lokaci. Idan muka numfasa muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da Kaftan TV Hausa.
Da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414, wanda kuma a yau mun karɓi bakuncin matashin wato mawaƙi kuma jarumin fina-finai, darakta, wato Husaini a Zaguru, wanda wato ya fice a wannan ɓangare na wake-wake, a musamman dai na Turanci a Najeriya har ma da waɗansu ƙasashe na Afirka. A yanzu kuma lokaci ne da za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku biyo mu. Alhaji Hussein, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna ta magana akan yadda ka fara waƙa da irin yanayin waƙoƙin da sauransu. To mu dawo ɓangaren fina-finai. Kai mai shirya fim ne kuma kana ba da umarni, sannan kuma kai actor ne. Yaya bambancin fim da waƙa? Ya za ka iya kwatanta mana bambanci ko wahalarsu iri ɗaya ne? Domin wasu sukan ce mawaƙi wai haihuwarsa ake da fasahar waƙa, amma fim kowaye aka bashi script zai iya hawa ya zama jarumi. Haka ne?
To haka dai suka cewa. Amma gaskiyar magana shine, kaga yanzu in, ok, bari mu dai mu sa shi haka.
To na.
Ni dai na fara da rubuce-rubuce na fina-finai.
To na.
Shi ne ake kira shi mai script writer, mai rubuta labari ba.
Script, Eh, haka.
Wala haka na fara. To da na fara hakan, to sai irin na zana ce kai dai bari dan na yi stepping up, na ce bari Eh, sai na zana fara shiryan directing ɗin nan, shi ne na ce in ba da umarni ɗin nan, na fara ba su, na yi, na yi, na yi, sai har na zo na samu ƙarfin ma har shiryawa ma sai na zo na fara yi.
To bari ka ƙara gaba. Umarni, Eh, producer kenan.
Shi ne producer ne. Amma kaga yanzu a fina-finai, kafin ka kira kanka cewa kai mai shiryan fim ne ko kai kamar filmmaker ne, abubuwa uku ne ya kamata samu.
To sai ka haɗa su. Ok, to kamar
In baka da shi, to baka da ma daman ma ka ce za ka kira kanka wai kai dan mai shiryan fim ne.
Director ne.
Na ɗaya, ya kamata ka samu ilimin ko ka iya abin da ake kiran editing.
Ah. Wato bayan an ɗauki hoto a zo a zauna Ana tacewa.
wanda za a fara tacewa ɗin nan. To in baka ba lalle ba ne ka iya, ma ka dan samu ka san inda abubuwan suke.
Oh, to.
Wanda su suna iya. To na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata ka san inda ake ba da umarni na fina-finai.
Wannan sai an je makaranta ne ko kuwa?
Ai guda biyu ne, zaka iya zuwa makaranta ko saboda da yawan yau da gobe kullum kana shigowa kana ganin irin abubuwan.
Ka sa ido,
Kuma yawanci ma haka abun ma yake zama. Ai kamar mekaniki ne.
Oh, ba makaranta suke zuwa ba.
In ka sa yaro yanzu, to ka gani?
Ba makaranta suke zuwa amma
Ba sa ma taba zuwa wani makaranta, ma ka gan kullum abin da suke. To haka shi ma harkan fina-finai yake.
To na.
Sai na uku din shine ka zama wanda zai iya hada mutane. Ai shine ake kiran producer din kenan. To ka gani kai producer ne,
Oh, ka san kowane mutum ga irin rawar da zai taka a fim.
Ka gan ga wanda zai iya acting, ka san wata actor ne, I mean wani actor ne ko wata actress ne, ka san waye ne zai iya kawo muku light, kun san waye ne za ku iya samu gidan da za ku amfani da shi.
Zai hau kan wannan labarin.
To ka gan shi producer shine zai hada duk wannan abubuwan. To ka gan kana da wannan abun guda uku, to zaka cewa to kai yanzu mai shiryan fina-finai ne. Wani ma zai iya same ka, zai neme ka, ce da Allah ina son shiryan fim, zai bar maka komi, saboda ya san cewa ko ma baka da ma ilimin, amma ka san inda zaka iya hada duk wannan abubuwan.
Shi dai yana da kuɗin da za a yi fim, kai kuma kai
No, wannan ba mai shiryan fim din ba ne. Wanda yake da kuɗin shi da ake kiran shi executive Yawanci.
Ba su ne executive producer?
Amma yawanci ma producers ɗin na suna da kuɗin su ma suna saka.
Su ma suna yi,
To su ne suke ake kiran executive.
To amma wanne ya fi wahala, da waƙa da fim ɗin? Duk da dai na san an fi kashe kuɗi a Eh, fim ya fi.
Gaskiya fim ɗin ne. Bari ya saboda yanzu ma hakan in za ka yi waƙa, ka san yawanci za ga mutum da ne. Kai ne kake wakan. Ko za ka yi da wani ma, ko ce kun guje kun yi collaboration, ko ka nema wanda masu amshi da su YY, amma kai ne. Amma ka gan fim ba mutum da zai yi fim ba.
Eh, gaskiya ne ba.
Ko ya za yi, ba mutum da ya ba ne, ko kai ne mai labarin. Sai ka ji ka nema wanda zai ma shiryawa, wanda za ka yi acting, wanda zai kawo light, wanda zai yi wanda zai yi me make up ɗin nan to kaga bai zai yi ba ne, shi wani irin duniya ne gaba ɗaya daban.
Ah, ba zai yiwu, ba zai yiwu a yi, ba zai
So gaskiya fim ya fi wahala.
To me kake alfahari ka canza a masana'antar fina-finai shigowarka?
Ya fi wahala sosai.
Domin akwai wani fim da in ban mance ba, shi ma can wajen lokacin inda har ka ba da umarni a wani fim da in an harba bindiga ana ganin harsashin yana
Eh, gaskiya kam. Dare Biyu Yini Biyu kenan. Dare Biyu Yini Biyu. Za ga fim na farko na kenan, shi da ake kiran Dare Biyu Yini Biyu.
Dare Biyu Yini Biyu.
Yini Biyu, fim din na 2012.
A 2012, yawa.
Na yi fim din na gaskiya kuma farkon fim na kenan.
A
Wallahi kuma gaskiya a lokacin Eh, gaskiya kuma a lokacin ba taba irin fim ɗin nan kamar na ba ne, saboda gaskiya na kawo irin abubuwa irin na ɗin nan da su wallahi akwai da ana gani yawanci a Hollywood.
A 2012. Na zamani, na siddabaru wanda ake gani a fina-finan Indiya ko
Wallahi a lokacin kuma gaskiya ni da kaina ma na kinkiro su, ba ca na je na yanke su daga wani na zo na sa su a ciki.
Eh, kai ka
Wallahi kai a wannan ba nan Abuja ma mun zo mun premiere movie da 2013 and then Silverbird.
To.
Wallahi a lokacin mun zo mun premiere su, akwai mutane da yawa da suka zo suka gayyace premiere event da wallahi sun zo.
To,
To a lokacin ni gaskiya ko a yanzu ma hakan, inda zan shirya fim, ni abin da ni ba na wasa da shi shine abin da ake kiran cewa abin da zai raina ma mutane wayo.
Kamar me kenan?
Kamar za a ce wai yanzu za ka yi fim, kai mai kallo ka zo ka fara ganewa cewa wani abin shirme ne.
Oh, baka
A ina ba na irin wannan abin. Ni fim zan ɗauki time na zan ɗauki time in san cewa wannan abin da zan yi fa gaskiya za ta zama standard.
In ɗan kallo ya kalla to ya
Zai san cewa gaskiya kan fim na an yi aiki ko ya ne, ko ma ban ma kai irin Hollywood na, amma ya zama cewa fim ɗin na gashi na an shirya shi da kyau, direct umarnin ɗin da aka bashi ne gashi nan dai, wanda za su yi acting kuma komi gashi nan, ya zama cewa aiki ne ba cewa wasa ba ne to.
To amma ba kowa zai bi irin wannan ka'idar.
Eh, to ai ba ni a gaskiya wannan ka'idojin gaskiya na bin su sosai. A to abin da nake saka duk, ba ma a fim ba, duk wani aiki da nake inda ya shafi irin fina-finai da su irin na su nishadi nan, gaskiya ina sa hankali, ina kula da abun da zai zama cewa ya zama standard. Gaskiya ni ina da wani standard da nake ajiyewa, ba cewa wai na zuwa kasa da shi ba.
Wato wani abu da za a ce na nagarta.
Yawa, shine kawai. Amma gaskiya bana.
To kamar a harkar fim ɗin da ya har ila yau a nan Abuja ɗin ma kana yin sa?
A Sosai ma, ana Abuja ma ya mafi na Kaduna.
Ya mafi na Kaduna.
Saboda na Abuja ma yanzu akwai fina-finai da yawa gaskiya da muka shirya nan, amma yawancin su ba dinawa ba ne, irin zan shirya ne kamar irin ni na rubuta labarin ko na ba da umarni ko na ɗan yi acting ma a ciki wani su abu, akwai su da yawa gaskiya kam.
Na gane, To kamar irin abubuwan da ake yi a cikin waƙa, babu wani fina-finai da gwamnati ko wasu 'yan siyasa, kamar yadda ake cewa sako da yake nuna haɗin kai, musamman halin da Najeriya take ciki, ku riƙa yi, babu wannan daga ɓangaren gwamnati kawo yanzu ko akwai?
Na. Na fim ɗin nan ba? Eh, gaskiya akwai kam, amma ba su da yawa, saboda na san a cikin yawancin abokanin namu da muke aiki da su, akwai wanda su da suke ma wanda su irin kamar parastatal haka ko wajen ɓangaren gwamnati a musu aiki, irin su fito da wani fim da zai shafi akan abin da yake maganan duka abubuwan da ke faruwa a Nigeria, kuma na ka haɗin kan mutane, irin mutane su zama cewa su gane cewa ina ga akwai wani fim da aka yi na Air Force ne ma, ina son tuna da fim kamar Eagle Wings.
na sojan sama.
Akwai Eagle Wings na wani aboki na ana kiran shi Paul Appel, ya yi a Eagle Wings. To Eagle Wings na fim din gaskiya kam ta samu tasiri sosai, saboda ta nuna yawanci inda kamar mutane na Air Force nan namu suke ƙoƙari a Nigeria, inda abubuwan da suke da ya shafi irin su security da wani abubuwa haka, gaskiya sun yi ƙoƙari kuma da gaskiya sun samu goyon bayan gwamnati sosai a cikin fim ɗin sosai, kuma fim ɗin ta yi kyau. To irin abubuwan na, amma ba su da yawa, saboda gaskiya abun kasan shiryan fim fa yana cin kuɗi sosai.
Yana cin kuɗi.
Wallahi yana cin kuɗi sosai, kuma samun kuɗin kuma daga baya ai shine wahalar.
To amma kamar dawo da kuɗin bayan an kashe.
Wallahi Ba dai cewa yanzu kamar inda aka samu ana samu cinema yanzu ba. To yanzu in dai kai collaboration da su cinemas, an ja fito muka da film naka da dama. Amma kamar irin mu, kamar ka ce kai independent, kai naka kawai.
Kawai za ka shiga kasuwa.
ka je ka sa shi a kasuwa da wani abu, gaskiya ba da yawancin su kuɗin ba dawowa yake Wallahi kuɗin ba sa dawowa.
Kuɗin ba za su fito ba.
To shi yasa kan ga yawanci su ma suna jin tsoro ma su sa duk kuɗin su a ciki, sai dai kai za su yi fafata ne kai su ga ci abin kai sun yi fim ɗin ya fito kai su fito da shi haka.
Haka ne sosai. Balle kuma yanzu na ga kamar ana komawa zuwa fina-finai masu dogon zango da ake cewa season.
Eh, shi ne episode series ɗin ba. A to ai kagan dole abin da zai sa mutum ya zo na kujera ya kalla shi ne da ba ake so. Ai to ai ya fi ba da tasiri wannan, saboda gaskiya kam shi bai da wahala sosai kamar wanda za ka yi cewa ka zo ka yi movie na 2 hours, Ka zo ka bar shi kawai A bai da wahala dai sosai, saboda ka san shi za ka dinga yin shi kamar za ka yi shi kamar na shekara ɗaya ana hutu.
Oh, wancan bai da wahala? Ana hutu. Oh, eh, ana yi, ana tafiya hutu.
Eh, ana hutu mana. Ana yin shi za a dan dakatawa sai a yi shi a hakan, amma kuma ana samun kuɗi, ya fi samu, ya fi ma kawo kuɗin.
To ta ina wanda ina ganin tunda ba za ka ga fim ɗin a kasuwa ka saya ba, sai dai a riƙa tutturawa mutane.
Eh to ga su gidan su TV nan kamar su yayin Africa Magic irin su ne suke siya.
Oh, su sukan saya?
Su suke siya.
Oh, to to na gane, na gane.
Akwai ba ma Africa Magic, akwai su da yawa ma yanzu. Amma Africa Magic shine yafi sananne.
A nan ko nan ma ai muna sayan fina-finai ai.
Ok, oh to ka gani, a ne ba ma sani ba, to ai ka gani.
Eh. To to eh.
Akwai su. So akwai su da yawa, so shine yawancin su suke bi yanzu suna yi. Wani ma suna sa shi a YouTube.
Eh, suna sawa a YouTube kuma YouTube ma su biya su.
Eh, wani zai ka biya ma su ko wani ma za su ma sa shi ma sai ka biya ma kafin ka kallo. Kafin ka irin ka kalla abin.
Oh, kamar a Netflix ne nake gani?
Kamar subscribe, kamar inda Netflix ne yake, sai ka yi subscribing.
Eh, eh, suke yi. Oh, to to eh.
Sai ka yi subscribing. Ai kamar Netflix akwai ni ma ne yanzu ma akwai ni ya kamata mutane ma su duba shi, wani ai ana kiran shi ma Netflix.
Eh, Netflix, eh, haka.
Na headquarters nasu Abuja, abokina ne ma yake da kamfanin.
Eh, haka, eh, oh.
Wallahi suna ƙoƙari yanzu suna a nan wajen jayi ɗin nan na Shakari.
Eh, na san ofis ɗin nasu a nan wajen cash and carry, eh, haka.
Wallahi suna yada fim na su wannan na arewa sosai, kuma gaskiya fina-finan da suke sa ba na wasa ba ne.
Mm.
Za a gan shi irin abin da nake ba iri suna da quality, suna da technology da kyau.
To, eh, eh, kuma kuɗinsu yana dawowa.
A sosai ma an bai dawa shine za su nan da kai yada abubuwa.
Ah, eh.
Wallahi suna yi sosai gaskiya.
To, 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 na gane, eh.
Sun da a dai yanzu su ne farkon da suka fara yin abin kuma sun samu karbuwa sosai.
Oh, to, na'am, na'am, na'am.
Eh, na Netflix ɗin nan.
To yanzu mu kalli, kafin mu kalli, ko in ce mu kalli nasarorin da kuma ƙalubalen da kake ciki.
Eh, na'am.
Kamar na tabbata ka yi tafiye-tafiye zuwa ƙasashe a dalilin wannan harka ta waƙa ko ta fim.
Eh, na'am. Eh.
Yaya za ka kwatanta mana nasarori? Watakila ka je Makka, ka je kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Mu ji irin wato irin nasarorin da ka samu daga lokacin wanda kake alfahari dai cewa ka cimma wannan nasara.
Ah. To, a dai yanzu dai kam gaskiya na farkon shine gaskiya ma wanda ya bani daman ma da na fara na yi shirin fim dina na farkon shine a lokacin 2011 akwai wani shirin program na gwamnati da aka yi a lokacin na su aka ce ana kiran shi You Win. You Win program, Youth Enterprise ba na Youth with Innovation in Nigeria.
You win, eh, eh, haka, eh, eh. Kamar tun lokacin Jonathan ne ai ko?
Eh, lokacin shi ne.
Eh.
To lokacin an ba mutane kusan 1,200 a Nigeria gaba ɗaya.
Mm.
Mutane daga six geopolitical zones din, daga each zone an ba da mutane 200 biyu.
Mm.
To ni na cikin 200 ɗin nan North West, saboda a lokacin na representing Kaduna.
Eh. Oh, eh, haka.
To abun ya zama min wani abu kamar irin kamar an baka award ne, ka zama wani irin mai sananne.
Oh, na.
To a lokacin wallahi 200 kuma ni na cikin su, kuma Allah ya sa ni kadai ne nike cikin irin wanda yake fina-finai da wannan su abubuwa.
Duk cikin wannan zone ɗin mutum 200 kawai eh, aka zaɓa. Eh, eh. Ah, duk daga kowane ɓangare ne ake ɗauka.
Wallahi, wallahi ana daga haka duk an ɗauka. To ni na samu to wallahi a to saboda kusan miliyan 10 aka ba mu fa.
Ah, ka yi alfahari da wannan. Wai, wai, wai.
Wallahi, wallahi, wallahi kowa aka ba da duk inda ka ci, saboda competition da muka yi za ka rubuta business plan ne ka ce ga abin da kake so ka yi da business naka.
Kowane mutum ɗaya? Ai. Eh. Ah, to.
To kuma a lokacin gaskiya sun yi ƙoƙari, saboda ko ni a lokacin ni ba ma san dukkanmu da muka samu wani abun ba mu ma san za mu samu ba, saboda ka san irin abubuwan da aka zo aka ce abun na gwamnati, ai sai ka san wani ai, ba wanda ma kawai abun kawai ya fito kai aka ji an ce gashi nan wallahi.
Eh. Ai. Eh. Eh, kowa bai sa rai ba, eh. Kuma an baku.
Allah kuma an ba mu wanda suka amfani da shi kuma to shikenan abun ya taimake su, wanda su sun gina kamfanin namu ma haka muka taso da shi, muka gina kanmu, ga yana mun tsince kanmu a cikin nishaɗi.
To. Eh. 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 To. To sau nawa ka je ƙasa mai tsarki kuma a dalilin wannan?
Kai ai dai ba mu taɓa zuwa ba.
Eh, baka taɓa zuwa ba ne?
A wala ba taɓa zuwa ba ne, muna dai sa rai da insha Allah nan gaba za mu samu dama inda Allah ya ba mu rai da lafiya.
Ah, to, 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 na'am. Eh. Eh, to wannan Afirka ta Kudu nan ka taɓa zuwa ne? Don na ga yawancin abubuwan ka na South Africa ɗin nan da nake ta gani ko eh ka je, eh, baka taɓa zuwa ba, eh.
Eh, ai yawanci mutane suna ga kamar na taɓa zuwa, amma gaskiya ban taɓa zuwa ba. Yawanci su irin magana ne da muke, muna da abokanai gaskiya da yawa da yawa wajen.
Eh, oh, to, to, eh, na.
Wallahi muna da abokanai da yawa. To shine kullum nan da yau da gobe muna zuwa, muna tafiya, muna magana, muna kan internet muna ta magana ne shi yasa, amma gaskiya ban taɓa zuwa wajajen kasan nan ba dukansu.
Eh, ina. Mm. Eh, na'am.
Na.
To mu koma kan ƙalubale duk da akwai 'yan sauran mintoci haka dai da suka rage mu karkare shirin.
Na. Na. Na.
Akwai ƙalubale, challenges da za a iya cewa yawa ana fuskanta a duka ɓangarorin guda biyu na ɓangaren fim, eh, da ma rayuwar Abuja ɗin kanta ma gaba ɗaya.
Ai dai inda wannan ne ba sa ai ai inda wannan ne ba gaskiya kam ba su yau da gobe ga sunan dai kullum ina ga ma kaga wannan harkar ta namu nan ko na fina-finai da su waye wakokin nan.
Eh. Mm. Mm. Mm.
To ko yaushe Inda kai baka shirya zuciyanka ba cewa za ka zo ka samu irin su abubuwan nan ko to ba za ka yi, ba za ka ma rayu ba.
In yanzu yanzu kake kallo ba gaba ba.
A nan abun ba da yake nufi a nan shine wannan mishkilolin da su waye da za su zo, dole za su zo.
To na Oh, to ya kamata ka shirya musu cewa za su iya Eh, na'am.
Ko ma baka ma shirya ba, wallahi dole sai sun zo. So ya kamata cewa a shirye kake. Saboda in sun zo sai ka san cewa okay, dama in ba zo kuma to dama ka riga ka shirya.
Sai su zama da sauƙi,
Amma in ka zo kana tunani cewa abin zai zama da sauƙi ne, aka dinga kwanta ko kana dan hutu, wallahi ba haka bane.
To ba za ka iya ba.
Wallahi ba za ka iya ba, saboda koyaushe ga sunan kullum daban-daban, ga sunan suna ta zuwa, amma kai da ka zama mutum da kullum a shirye kake, kuma sun zo za ka san inda za ka yi handling nasu, ka dan shirya da su, sai ka yi gaba kai.
To amma baka buga mana misali da ko ɗaya ko biyu waɗanda za a iya cewa suna shige ma duhu, musamman kan irin waɗannan harƙalla ko hada-hada ko abin nan da ake, za ga ana cewa akwai cin amana ko an saba ma alƙawari ko wasu abubuwa.
Ana ma akwai su. Wannan ai dole ne ana samun su. To kuma ni abin to ni dai shawaran da nake ba mutane, saboda ka zamo ina ganin shekara na yanzu fa a cikin harkokin nan, ina ga ya ma ya wuce shekara 20 yanzu.
Ya wuce 20.
Wallahi. To kuma abin da zan ce shine gaskiya kam za a samu mutane da za su ci ma amana, akwai wanda su ma akwai su da dama ko. Amma abin da ke ciki shine kai dai ka zama mutum mai gaskiya. Ka zama mutum mai gaskiya, kuma kana da irin ka sa abin da kake so a rayuwanka. Kar ka zama wanda gashi na yana can, yana nan, yana nan, ba san inda ka fuskanta ba, ka gane?
Haka.
To ka zama mutum da kana da focus, an san cewa to in kana da wannan, to duk wanda ma zai zo da wani mugun hali ko wani abu yake so ya zai ma ko wani cutar ko wani abu, ya riga ya san cewa kai ga inda kiblan ka yake. To ba inda zai zo a ce za a fara wanda yawanci za ka ji suna shigowa matsaloli ko sun fado a cikin matsala shine yawanci da ba sa zama waje ɗaya, za a ga suna nan suna can suna wai kuma da wannan abun kuma na irin za a ga gulma. Kai, ai gulman nan ko da ake
An ce da ba a san maza da shi ba.
Gulman ko Ai mazan ma nasu ma yafi yawa.
To.
Wallahi gulman da ake yi, to wannan kuma in ka ce zaka dinga saurare irin gulman da ake ta,
A ba za ka in dai ba za a yi kan idan ka ba.
Mai sauƙi shi ne an kawo ma ka ce kai baka ma so ma ka ji, baka ma so ka saurare wani. Duk wanda ya ce hakan in yana da ke zo gaba na ya fada, shikenan.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shine abin. To haka kai kuma zaka su ma wanda suke kawo labarin in za su sha wannan ai shi sun fi so ana kawo maka labarin ka ce ai, amma in sun lura cewa kai baka ma saurare irin abin, to ba za a dinga kawo ma.
haka kuma kana karɓa, ka yi ta fushi wannan ba za a kawo ma
To hakan a industry din zaka yi surviving, kuma ba za ka dinga samun matsaloli da mutane ba.
gaskiya ne.
So wallahi in ka ce zaka biya musu kai abu, wallahi za ku dinga fada da koyaushe. To ka kuma ba kyau.
Gaskiya ne.
Gaskiya kan ba kyau.
To ya batun iyali kuma? Watakila za mu duba.
Eh, to iyali dai suna nan, iyali suna nan, saboda gaskiya iyali a abubuwan A da kai haba, ai da kai a yanzu ma da dai da yara biyu uku hakan.
Matanka nawa? Oh, to shi kenan. To watakila ko da yake kar in je in ja watakila madam da
Ai ya ce a na babba yanzu da din da ana gaba da hakan.
Yawa, to a halin yanzu da ɗaya ce ake kai. To lokaci ya harare mu ƙwarai da gaske a Zaguru, kuma akwai abubuwa da yawa da ya kamata da watakila mu tattauna, amma bari mu shiga ko minti ɗaya biyu haka dai kaɗan yi mana, in kuma mura za ta hana ka to sai mu bari in ka sake zuwa.
Da ba da za a yi, ba da ba za mu yi.
To kaɗan abin nan ɗinmu sai mu karkare shirin.
Da Hausan ko da Turanci?
Eh, to za mu so na Hausan gaskiya, in dai na
To bari ba da abu, insha Allah za mu yi. To bari mu gani akwai na wakan na okay. Wannan na ba zan ba da title din ba. Ta zo a hakan. Kar ka banni ba inda zani, sai dai in jira bayan ka bar ni, sai ka ce mun in jira don me zan ce ga inda ka bar ni ba inda zan yi, wai ka ce min za ka yi Ga inda za mu yi.
To.
To dai wanda A dai manage da wannan.
To lalle. Amma na soyayya ne ko shi ba wannan kamar yawa, da ganin yadda karin yake tafiya yawa, na san wannan
Gaskiya kan na soyayya ne. A da A sosai ba. Ai da yawanci irin tafiyan ba haka san wannan ba.
na soyayya ne. To na turancin fa?
A na turanci, to bari mu gani.
Eh, na turancin shi ma Yawa dan cikin rabin minti shi ma mu abin nan sai mu hada.
akwai su da yawa. bari mu gani. Ok, za mu ce bari gani wani ne ma zan rera yanzu. Okay. A whisper of peace moving through the land. Allah will surely run to us if we hold our hands. A word of hope, a call to every woman and man. Oh, let into the end of time, this is what we have.
Oh, wow.
Masha Allah.
Fantastic in ji Turawa.
Eh, gaskiya.
Za mu so ka ba mu wasu daga cikin waɗannan waƙe-waƙe yawa, Wataƙila masu kallon mu su ma su shakata nan gaba idan wato aka samu waɗannan waƙoƙi ɗin.
Eh, to. A gaskiya kam zan bada, akwai su.
Sannan kuma muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kai, kuma za mu so tun da yanzu kana Abuja, to ya zama abu namu kenan.
Ai ne da godiyan gaskiya.
Duk sanda muka buƙaci mu abin nan, insha Allah za mu gayyato ka mu ji kuma waɗansu ɓangarori ko kuma irin ci gaban da Ake samu.
Ba wani abu, za mu da zuwa, insha Allah. Gaban da ake samu.
To muna godiya. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin, da fatan kuma kun bibiye mu tun daga farkon tattaunawa har zuwa yanzu, kuma da fatan kun ilmantu, kun nishaɗantu wato daban-daban kenan a cikin wato ɓangarorin da muka tattauna na wato tare da shi wannan matashi. Mawaƙi ne, marubucin waƙa, sa'annan darakta ne mai ba da umarni, sa'annan kuma actor ne har ila yau na fina-finai, wanda kuma dai kun tabbata kuma kun ji daga wato gare shi. A daidai wannan lokaci ɗin, a lokacin yayi mana halinsa, za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci za mu sake dawa ɗauke da wato wani sabon shirin ta cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Yanzu a madadin shi bakon namu wato Hussein Zaguru, ni wato Umar Muhammad Gombe wanda na shirya na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.